'Yar bangan siyasa, littafi na 30. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai da tsira bisa shugaban mu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alinsa, sabansa da ma suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu zuwa ran tashar kiyama. Littafin 'Yar bangan siyasa, littafi na 30, yayin da littafin da ya gabata, littafi na 29, mun dakata ne daidai inda tana lumshe idanuwan ta yi bala'in missing ɗin bakin shi da yawunsa mai zaƙi da gamsarwa sosai suke sakin ɗin junansu har sai da ma suka gagara tsayewa. Ya zauna kan kujera ya ɗora ta a cinyar shi, suka ci gaba da abun nan nasu bakin junansu, duk suka bisa ga wani gigi suka mukal. A littafin da ya gabata, masu saurare, a wuraren ne muka dakata. Yanzu kuma za mu ɗaura daga littafin da muka tsaya. Littafin ya samu rubutu daga Binta Umar Abbali, wanda ni Sadiq Namiji wanda ke karanta muku shi ƙarƙashin ɗaukar nauyin Princess Maryam Gombe Balanga. A littafin da ya gabata, kamar yadda na sanar da ku, a can ɗin ne muka dakata. Na tabbatar cewa ban manta ba ko da na saƙon guda ne. Yanzu kuma sai mu ɗaura kawai ba tare da kace na ce ba. Dumin jikinta da kuma yanayin yadda take shafa jikinsa ya sanya jikinsa ya mutu murus mai daɗi ne, bacci ya ɗauke shi. A hankali ta ɗora hannuwanta kan nasa da ke ƙasan mararta, sai ta ji ya sake janyo ta jikinsa, ya riƙe ƙugunta cikin jikinta. Ya yi wani irin zillo lokaci guda, mararta ta yi mata wata iriyar damƙa. Rintsa idanuwanta ta tana ciza bakinta, ta kasa motsawa kawai dai saboda ba ta so ya tashi a baccin da ya ɗauke shi. Ta jima tana jin ciwon mara kafin a hankali hankali ya yi sauƙi. Sai da baccinsa ya yi nisa sannan ta yi dabara ta zare jikinta a nashi, ta gyara mishi bargon jikinsa, kana ta fita daga ɗakin. Falo ta tarar da su Rashida suna hira, ta ɗan zauna a hankali ta ce, "Rashida, haɗo min tea, ba zan iya zaman dining nan ba." Rashida ta miƙe da sauri tana faɗin, "To, Anty Wasila." Hajja ta kalle ta cike da kula ta ce, "Sannu, kin ji ko? Ai yanzu tilas ki yi ta jin sauyi iri-iri a jikinki tunda cikin ya tsufa, sai dai fatan rabuwa da shi lafiya." Ta ce, "Wallahi kam Hajja, ni kaɗai na san abin da ke damuna, duk dare da ƙyar nake bacci, ga ciwon kwankwaso." Hajja ta ce, "Dama ai mai ciki komai na jikinta ciwo yake mata. Ciwon kwankwaso kuma ai dole ne, gaɓoɓinki ne suke buɗewa. Insha Allahu idan kika zo haihuwa ba za ki sha wuya ba." Ta ce, "Allah ya sa, Hajja." Rashida ta ƙaraso, hannunta riƙe da madaidaicin kwaf da tea a ciki, sai plate wanda ta haɗo mata da soyayyen dankali da ƙwai. Ƙasa ta sauka ta ɗan miƙe ƙafafuwanta ta soma kurɓan tea ɗin tana haɗawa da dankali. Camas tare da Husaini Dillali. Malam Husaini Dillali ya yi nasarar damfarar Camas kuɗin manya-manyan filaye guda uku, kuɗin sun kai kimanin miliyan 6.5. Don bayan kuɗin Wasila har da nata ta saka a ciki kusan miliyan 2. Husaini ya yi mata romon baka inda yake cewa kafin shekara kuɗin filayen za su kai miliyan 10 ko fiye da haka. Duk ya bata takardun gaibu ya gudu ya bar gari, dama ba a san ma daga inda ya zo ba. Camas ta zama tamkar mahaukaciya lokacin da ta je ta ga filayen wani attajiri yana aikin gina gidan gona da shi. Ihu ta dinga kurmawa tana zagin masu aikin gurin, wai filayenta ne, waye ya ba su damar taɓa mata. Tana wani irin huci ta ɗauko musu takardun filayen tana nuna musu, duk suka karɓa suna dubawa, sai suka kwashe da dariya suna yi mata kallon mahaukaciya. Babban cikinsu ya ce, "Amma ke jahila ce wallahi, wannan wani shegen ne ya faɗa miki wannan takardar fili ce? Ha, takardun wuta da ruwa ne, saboda daƙiƙiya ce ke ko baki ma fahimci abin da aka rubuta jiki ba." Suka dinga dariya suna kallon ta. Wayarta ta ɗauko a fusace take ta fara kiran namban Hussein, sai dai kiran duniya sai a ce mata layin ma baya aiki kwata-kwata. Ta sharce gumin da ke goshinta, ta kalle su ɗaya bayan ɗaya ta ce, "Idan ma kun san wata ai ba ku san wata ba. 'Yan sanda zan kira muku, su ne za su raba ni da ku, shegu tsinannu ɓarayi." Ɗaya daga cikinsu ya ce, "Za ki ci ubanki yanzu." Waya ya ciro ya kira mutumin da ya sanya su aiki. Mintuna 10 sai gashi cikin wata arniyar mota ya ƙaraso gurin yana mai neman ƙarin bayani. Kawai tsaurin ido na Camas sai ta hau kunduma masa ashar tana kiransa ɓarawo. Mutumin ran shi ya ɓaci, da sauri ya kira anti Daba. Ya ce su je da ita su tuhume ta inda ma ya sata, idan ma ta ƙi faɗa musu sai su gargaje ta kawai. Tun a gurin suka dinga kwaɗa mata mari suna haurinta da ƙafafuwa. Sosai ta tsorata ta dinga kuka tana ba wa mutanen haƙuri. Ya ce, "A ai sai kin faɗa musu inda na je na sata." Can masa hankalinta ya masifar tashi, ta dinga kuka tana da na sani. Haka dai anti Daba suka tasa ƙeyarta har ofis ɗinsu. Kun san anti Daba ko? Don ba ku san anti Daba ba, wata ƙungiya ce na 'yan sanda masu hukunta masu laifi. Cikin kaya marasa nauyi ta fito falo. Ya yi bacci har ya gaji shi ma, baccin da ya jima ma bai yi irin shi ba. Kai tsaye dining ɗin ya nufa don ma da wata irin yunwa ya tashi, daurewa kawai ya yi wanka game da sallah sannan ya fito falo. Hankalinta a kan shi lokacin da ya fito falon, sai ta fara yunƙurin miƙewa. Rashida ta ce, "Anti Wasila, ki koma ki zauna.
Ke kika faɗa min fa abin da kike so sai na yi miki. Girgiza kanta da ta ce, "Aikin lada zan yi, Rashida." Hajja da Rashida suka bi ta da kallo lokacin da ta rufe inda yake, wanda su sai lokacin ma suka san ma ya fito falo. Har ta ƙaraso inda yake, idanuwansa na kanta. Ya ɗan sassauta fuskarsa yana mata wani irin kallo wanda kana ganin sa ka san na tausayi ne. A hankali ya ce, "Ya jikin naki?" Sai ya tafi tunanin shaf ya ma manta plan ɗin shi. Da sauri ya ɗan yamutsa, ya ɗan ɓata fuska ya ce, "Yanzu kam alhamdulillah." Ta ce, "Ka jima kana bacci, don har ma na yi tunanin ma tashin ka ci abinci ka sha magani, gashi lokacin shan maganin ya ƙure, 5 mata kusa." Ya ajiye cokalin hannunsa yana kallon ta natse ya ce, "Gwara ma da baki tashe ni ba, dan da kin tashe ni mai bi ma ki ƙara min wani ciwon ne, tunda dai kin san bana so a tashe ni ina bacci." Ta ce, "Eh, ni ma tunanin da na yi kenan." Ya ci gaba da ƙoƙarin zuba abinci. Cikin natsuwa ta karɓi plate ɗin tana ƙoƙarin zuba mishi, ta haɗa masa komai ta tura gaban shi. Ya ce, "Allah ya miki albarka." Cikin zuci ta amsa tana goge hannunta da tissue. Ya ce, "Sai ki ƙara saladanki ko?" Ta kalle shi tana son ƙarin bayani. Gidansa ya ɗaga mata fuskarsa da ɗan murmushi mai ƙayatarwa, ta yi ƙasa da kanta tana ɗan murmushi, ta gane abin da yake nufi, sai kawai dai ta yi niyyar barin gurin. Ya ce, "Idan ma baki bani hannunki ba to ba zan ci ba. Idan ba kin bani da hannunki ba." Ta juya tana kallon shi cikin shagoba irin tasu ta amare, ta ce, "Ba fa mu kaɗai ba ne a falon." Ya ce, "Eh, na sani, tunda kina jin kunya, ɗauko min abincin mu je ɗakin." Maƙale kafaɗa ta ce, "Ka bari idan ma an jima sai na baka, yanzu dai ka ci wannan da kanka." Ya wani lumshe idon sai yana mata shu'umin kallo ya ce, "Idan ma an jima ba abinci nake so ki bani a baki ba, wani abu nake so ki bani daban." Ta ce, "Kuma me? Na yi alƙawari, kai ka ci wannan tukun ka sha magani, na ma alƙawari zan baka." Ya ce, "Kin ce kin yi alƙawari ko?" Daga kanta ta yi alaman eh. Ya ce, To zo ki zauna gabana na ci abincin ina kallon fuskar ki." Dariya ta saka tana kallon shi ta ce, "Idan ma na zauna kusa da kai ba za ka ci abinci sosai ba, idan ma ka gama ci sai na dawo ko?" Da murmushi a fuskar sa ya ce, "A ganin ki idan kina kusa da ni ne zan kasa cin abinci ko? Baki sani ba. Zaman ki a kusa da ni shine ma zai sanya na cinye abinci ba tare da na sani ba." Kujerar dining ɗin ta gyara wa zama ta zauna, ta yi tagumi tare da tsira masa ido ta ce, "Shikenan, gani na zauna, mintuna 5 na baka ka cinye abincin gabanka." Yadda ta faɗi maganar ne ya bashi dariya ya ce, "Ki dai ƙara min mintuna 5 su zama 10. Abincin fa na da yawa." Murmushi ta ce, "Tom, na ƙara maka mintuna 3 sun zama 8." Ya ce, "Okay." Agogon hannun shi ɗan duba, 5:02. Sai ya bismillah ya fara cin abincin. Da sauri-sauri yana haɗawa da loma, dariya ne take kunshewa ganin yadda yake cin abinci hannu baka hannu ƙwarya, wai baya so lokacin ya cika bai cinye abincin ba. Ya ɗago kanshi suka haɗa ido lokacin ya cika bakin shi da abinci mai cike da ganyayyaki ga nama, dariya take tana nuna bakinsa da hannuwa. Ƙasan haɓar shi kan gemunsa duk ta bi ta samu miya, ta dinga ƙyalƙyale dariya tana kallon shi. Bata fuska yayi da sauri ya kalli agogon hannunsa ya ga 5:15. Kallon ta yayi da sauri, ita ma ta yi saurin kallon agogon hannunta. 5:16, still dai da murmushi a fuskarta. Ta ɗaga masa hannuwa mai ɗaure da agogon tana nuna masa a lokaci guda. Ɓata rai ya ce, "Agogon ki na latti." Ta ce, "Agogona daidai yake tafiya, kai ka ƙara mintuna 4 kan mintunan da na baka, don ma haka alƙawarin mu ya rushe." Murmushi yayi wanda ya tsaya a iya labban shi, ya miƙa hannuwansa yana ƙoƙarin ɗaukar tissue, sai saurin cirowa tana goge mishi hannu da baki daidai inda ya ɓata gurin a gurin cin abinci. Kunya ce ta rufe ta ganin yana mata wani irin kallo, ta juya za ta bar gurin. Hannuwanta ya riƙe yana mai narkar da gwiwoyin idanuwansa cikin nata. Ta ji wani irin yanayi, kai a cikin ido ma akwai gwiwa ne? Kai, ni ma na yi shirme a nan gurin. Ta ji wani irin yanayi a jikinta, a duk sanda ma zai mata wani irin kallo rashi takan ji tamkar ma wani mahayin son shi ne a cikin zuciyarta yake mai tan kwalafucin so. Marerece fuska yayi ya mai da kanshi ƙaramin yaro, ya wani ƙanƙance murya ya ce, Ina son ki zama mutum mai cika alƙawari kan abin da kika alƙawaranta. Kada ki ce min komai, ke ce fa kika yi min alƙawarin zaki bani dukkan abin da na nema idan ma na ci abinci yanzu, kuma kin ce kin yi mini alƙawari. Sannan kuma yanzu ki ce ya rushe?" Yanayin yadda yake kallonta da kuma yadda yake magana ƙasa ƙasa ya sa ta fahimci inda ya dosa. San ma ɗazu bata gane ma abin da yake nufi ba sai yanzu da ya nuna mata zahiri. Jikinta a sanye ta ce, To ai baka da lafiya." Ya ɗan kalle ta cike da bege gami da tsantsar sha'awa ya ce, "Duk cutar da ke damuna da na kusance ki za ta yi nata gurin. Ke dai kawai dai ki ba da kai bori ya hau."
Gabanta na faɗuwa, tana ɗan kallon gefen Sajiya ta ce, "Tam, na amince, amma don Allah kada ka yi min da zafi, kar ka min da ƙarfi, kuma sau ɗaya kawai za ka yi." Da sauri ya ce, "Haba, ai na san duk abin da ke faruwa, ba zan yi miki da ba zan ma yi ba da kaina. Ke ce ma za ki abinki yadda kike so." Cike da rashin wayo ta ce, "Yauwa, dama ni bana so ma ka dinga buguna da ƙarfi, bana so wani abu ya same ni da abin da ke cikina." Cikin rauni gami da tsoro take magana. Ya ji wani irin tausayin ta na ratsa shi. Hannunta ya rintsa a cikin nashi ya ce, "Ki kwantar da hankalinki, babu abin da zai same ki, ke da yaro na lafiya zaki haihu. Kuma na ce miki yadda kike so zaki, sai dai fa idan kin gaji na taimaka miki." A jin zuciya ta sauke kana ta kalle shi. Da ke ta iya cin abincin dare saboda tsabar fargaba, motsi kaɗan gabanta sai ya faɗi. Bayan sun gama cin abincin suna kallo a falo, shi a lokacin ma baya gidan, ya ɗan fita. Ta miƙe a hankali tana kallon su Hajiya da Rashida ta ce, "Hajiya, zan shiga na kwanta, yau bacci nake ji." Hajiya ta ce, "Ni ma yanzu zan tashi, dan har ma na fara gyangyaɗi. Allah ya bamu alkhairi." Rashida ta ce, "Lalle wallahi ku tsaya ku ƙarasa kallon fim ɗin nan, Allah ya yi kyau." Hajja da Wasila babu wanda ya kula ta, kowanne ma da abin da yake damun shi. Ta jima zaune a gefen gado tana tunani ko kawai dai ta rufe ƙofa ta gudu ɗakin Hajiya, tunda dai ta lura yana jin kunyar biyo ta ɗakin. Wani ɓangare na zuciyarta ta ce, "Ki daure dai ki wa mijinki biyayya, ki samu aljanna, ki sani kika sani ko za ki haihu ko ba za ki haihu ba, ko ki mutu da cikin a jikinki." Zuciyarta ta karye, hawaye ya shiga zubo mata. Jikinta a sanye ta je ta yi wanka, ta kintsa jikinta tsaf, sai kamshin turaruka take, ta kwanta tana jiran shigowarsa, don akalla ba a ƙasar ba kaf turaren ɗakinta ta feshe. Jikinta a sanye ta je ta yi wanka, ta kimtsa jikinta. Ai, na wuce nan. Cikin baccin da ya soma ɗaukar ta ji alamar shigowar mutum ɗakin. Idanuwanta ta buɗe tana kallon shi ya nufi toilet ɗin, ta san wanka zai yi. Ya fito ɗaure da babban tawul, ya tsaya gaban madubi yana goge jikinsa. Faffaɗan bayan shi ta tsura wa idanuwa tana kallo, ta lumshe idanuwanta tana sauke zazzafan ajiyar zuciya. Motsin zamansa ta ji a kusa da ita, ta buɗe idanuwanta cike da kula ya ce, "Baki bacci ba?" Dan ɗaga masa kanta tai tana ƙoƙarin miƙewa zaune, ya ce, "Ki koma ki kwanta mana." Ta koma ta kwanta, gabanta na ɗan faɗuwa, ta ce, "Ka sha maganin ka ko?" Kallon ta yayi sai kuma yayi saurin cewa, "Zan dai sha yanzu kafin na kwanta." Ya ma manta da wani magani dan ma ba shine a gabansa ba. Ashe ita hankalinta na kansa. Ya miƙe ya fita daga ɗakin, mintuna 10 ya dawo, paracetamol kawai ya ɓalla ya watsa bakinsa ya kora da ruwa. Ya aje gorar ruwan saman firij ya nufi bed ɗin. Tana kallon zuwan shi sai ta nutse idanunta tana takure jikinta guri ɗaya. Bargon ya ɗan ja a hankali ya shiga cikin idanuwanta ya rufe daidai lokacin da ta ji hucin numfashinsa a kusa da ita. Hannuwan shi ya sanya ya ɗan juyo da ita suna fuskantar juna. Ya sanya ɗan yatsansa kan leɓɓanta na ƙasa yana shafawa a hankali. Shiru ta yi, dukkan kuzarinta ya ƙare, cikin kunnenta yake kiran sunanta. Ta ji wani irin yar a jikinta. A hankali ya cire mata rigar jikinta ya kai kanshi kan cikinta ya sumbata tare da faɗin, "Allah ya maka albarka yaro na." Wasila na jinsa na ta magana da ɗan cikinsa kamar ma mai magana ma da mutum. Mamaki game da tausayinsa ne ya ƙara kama ta. Ta lura yana masifar son abin da ke cikin nan nata tun ma bai iso duniya ba. Shafa sassan jikinta ya shiga yana ɗan sa harshensa yana lasar saƙalo da loko, yana saƙalo loko da ko ina na jikinta, yana aika mata da wasu zafafan kisses masu hargitsa lissafi. Wani irin rawa jikinta ya shiga, tsikar jikinta ta soma miƙewa kamar ma ko da yaushe jikinta ya mutu. Sai ta saki jikinta ya dinga jagwalgwala ta iya san shi, don babu inda baya tsotsa a jikinta. Ya dinga jagwalgwala ta kawai romantic suka hara irin wanda ba su taɓa yin irinsa ba. Cikin jikinta bai hana su aikata kamar ba. Ahmadu ya aikata mata cikin natsa don ita shi ba ta iya wata gudun kada samu matsala. Suka taimaka masa tare da shashafa. Can ɓangaren su Uwani kuwa, tun bayan tafiyar su Wasila sai ta ɗan samu sassaucin cusgunawa daga gurin Kuluwa. Ta daina kyararta tun da ta gane tana da amfani. Shi kansa Kawo Madu ɗin lallaɓa ta yake wai su shirya su je su ga gidan Wasila tunda dai basu taɓa zuwa ba. Uwani ta shiga tunani kan maganar shi, tana jin tsoron ɗaukar su su je gurin ganin gida su je su jawo mata abin kunya. Ta san ba komai ne yake ɗawainiya da su ba sai kwaɗayin abin duniya. Kawu Madu kullum cikin naci yake. Da dai ta gaji sai ta ce shikenan za su je, amma sai ƙarshen wata. Kuluwa tamkar za ta zuba ruwa a ƙasa ta sha saboda murna da farin ciki. Sosai Anti Daba suka saɓa wa Camas kamanni saboda ta kasa kawo musu shaida gamsasshiya wacce za ta nuna musu cewar ita ɗin mai gaskiya ce.
Kwananta 2 a hannunsu suka sake ta bayan sun mata kashedi mai tsauri kan kada ma ta kuskura ta ƙara zuwa filayen nan ta ce nata ne. Duk ranar da ta sake zuwa to sai sun mata dukan mutuwa. A jikkace ta fita bakin titi inda ta yi fakin ɗin motar ta nufa. Wayan babu ita a gurin. Ashe ranar saboda tsabar ruɗewa jikin motar tata ta bar ki ɗin. Kuma akan idanuwan wasu matasa, ai kuwa tana ba da baya suka ɗauki motar. Sai yanzu ma ta tuna abin da ya faru, tsugunawa ta yi bakin titi ranan dukanta. Ranar dukanta cikin baƙin ciki ta wuni, sai da ta yi ta gaji ta samu babur ta hau Government House ta nufa. Yau dai ba su samu damar zaman karatu ba don ma ba su tashi da wuri ba. Rashida ma gajiya ta yi da zaman jiran su ta bar gurin. Ba su fito falo ba sai 8 saura. Lokacin Hajja da Rashida har ma sun karya suna zaune suna hira. Kai tsaye inda Hajja ke zaune suka nufa a nutse suka gaisa. Wasila sai sun da kai take yi, kunyar Hajja take ji sosai. Barin gurin ta yi ta nufi dining, shi kuma ya zauna suna magana da Hajja. Suna breakfast ta ɗan kalle shi, sai aka ci sa'a shi ma ɗin ita yake kallo. Ƙasa ta yi da kanta, ya gane duk sanda take son yin masa magana kunya na hana ta. Ya ce, akwai abin da kike buƙata ne? Ta ɗaga kanta a hankali ta ce, ina so ka ɗan bani wayata. Ina so mu gaisa da kawu, duk da dai bana da namban wayar kawu Habibu wacce za ta sada ni da shi, na san ma ba za a rasa a gurinka ba. Murmushi yayi yana goge bakinsa ya ce, da akwai ma namban kawu Habibu a wayata, sai dai da kwanaki ma na yi ta kiran wayar da baya ɗagawa, na san dai fushi yake da ni kan abin da ya faru. A hankali ta ce, kawu Habibu fushi ne da shi, ni ma ba ma shiri sosai, mun fi yi da mai allo. Wayar sai ya miƙa mata ya ce, ki duba sunan shi na yi saving da Habibu Garko. Wayar ta amsa tana buɗawa ta ga hotonsa ita da shi a fuskar wayar. Hoton da Hafsa ta ɗauke su lokacin da suka zo, hoton ya yi masifar kyau. Dan kallon shi ta yi, hankalinsa na kan ƙaramar wayarsa yana dubawa. Ta ɗauki kanta tana sauƙi ajiyar zuciya, ba ta taɓa tsammanin haka yake da sauƙin kai, ya mai da kansa ƙaramin yaro duk ma don saboda farin cikinta. Ta yi ta kiran layin kawu Habibu, gashi dai tana shiga amma baya ɗauka. Ta ɗan kalle shi sai ta ga yayi murmushi a natse ya ce, matuƙar fa zai ga lambar ta ce ba zai ɗauka ba. Har yanzu ni ma kunyar haɗa ido nake da shi. Na san abin da na yi ban kyauta ba, amma ai na ba da haƙuri kuma ma na cancanta a yafe min ko? Cikin wani irin yanayi yake magana, sai ta ji tana jin zafin kawu Habibu, me ma abin riƙo da ɗaukar gaba. Ai ita ce mai laifi tunda dai duk abin da ya faru ita ce ma ta jawo wa kanta. Ita ma yanzu ta daina ganin laifinsa bisa ga sakin da ya yi mata. Ta wani gefen ma farin ciki take da hakan ta faru tunda dai gashi ta yi hankali ta san inda yake mata ciwo a rayuwa. Raurau ta yi kamar za ta yi kuka ta ce, kawu Habibu haka halinsa yake kullum, baya da haƙuri, shi kullum riƙe mutane yake. Ya ce, ni ne ma zan ba shi haƙuri, ai kada ki damu, duk sanda ma Allah ya sauke ki lafiya zan ɗauke ki mu je har gidan shi na ba shi haƙuri. Ai tunda dai ina son ki babu ma abin da ba zan yi ba. Hawaye suka zubo mata, ta tsira masa ido tana kallon shi, ta rasa ma wani irin so yake mata. Ya ce, ke kan ba kya gajiya da koke-koke ko? Goge hawayenki. Ya miƙa mata tishu ɗin, karɓa ta yi tana shashshekan kuka. Hannuwan ta yi riƙe ya miƙar da ita suka nufi ɗakin shi. Rungumo ta yi ya rarrashe ta, ta yi shiru, kana ya buɗe mata wata durowa da ke gefen gadon shi ya ɗauko mata wayoyinta. Jakarta cinyarta ya aje mata ya ce, ki duba ki ga abin da baki gani ba sai ki faɗa min. A hankali ta buɗe jakar tana dubawa, komai nata da ta sani na ciki, ga sabbin kuɗinta nan na sadakin aurenta da sauran tarkacenta a ciki. Ta aje jakar tana ƙoƙarin kunna wayar. Ya karɓa ya kunna mata. Namban kawu Habibu ta ɗauka a wayar tata ta soma kiran shi. Aiko ya ɗauka, duk suka cika da mamaki. Muryar ta na rawa ta ce, kawu ina kwana? Ya amsa yana tambayar ta wace ce. Ta ce, kawu ni ce Wasila. Tana ji ya sauke ajiyar zuciya. Wasila, ya kuke? Ina fatan kuna nan lafiya ko? Ina mijin naki? Ta ɗan kalle shi yana zaune yana jin su. Ta ce, kawu gashi nan kusa da ni yana jin ka. Ya ce, masha Allah. Ta ce, kawu don Allah ka yi haƙuri ka daina ma fushi da ni, ni ce mai laifi, don Allah ka yafe masa kamar yadda mai allo ya yafe masa. Kawu Habibu ya ce, Wasila, ai ni tuntuni na yafe masa abin da ya faru, kawai dai duk sanda ma na tuna sanda ya zo gaban mu ya ce ya sake ki raina yake ɓaci sosai, amma ni bana riƙon mijinki. Ta ce, to kawu me yasa ma idan ma ya kira wayarka baka ɗauka? Shiru yayi. Ta ce, kawu ka yi haƙuri, maganan ta wuce, ni ma dai na yi alƙawari insha Allah ba zan sake baku kunya ba. Ya ce, masha Allah, dama haka nake so na je. Amadu ya karɓi wayar daga hannuwanta a nutse ya sallama, kawu Habibu ya amsa cikin mutunci suka gaisa da juna. Kawu Habibu kunyar abin da ya masa ya fara taso masa ya ma hana shi magana, inda shi kuma Amadu ya nuna masa komai ba komai ba ne, ya kuma tabbatar masa da cewa abin da ya faru ya riga da ya faru, insha Allah ba zai sake faruwa a nan gaba ba.
Kawu Habibu ya ji daɗin maganar shi sosai da sosai, don yanzu babban burin shi da ɗan uwansa shine yarinyar ta zauna a ɗakin mijinta. Mika mata wayar yayi bayan sun gama, ta karɓa tana faɗin, "Kawu, don Allah idan ma ka koma gida ka bawa mai allo wayar, ina so mu gaisa da shi." Kawu Habibu ya ce, "Insha Allah idan na koma gida zan bashi, yanzu haka ma na yi tafiya wani gari, zan kuma kwana 2 a can, sai dai na koma, sai na koma ɗin." Ta ce, "To kawu, Allah ya dawo da kai lafiya." Ya amsa da amin. Suka yi sallama cike da ƙaunar junansu. A jan zuciya ta ɗan sauke kanta a ƙasa, yanzu tana masifar ƙaunar kawun nata saboda ta gane yanzu su ne gatanta. Hannunta ta ji cikin na saboda ta gane yanzu su ne gatanta. Hannunsa ta ji cikin nata yana saka mata wani abu, ta ɗago kanta tana kallon shi, tana kuma kallon hannun nata. Wasu takardu ne guda biyu ya saka mata cikin hannunta. Kallon shi tana neman ƙarin bayani. Ya ce, "Kada ki ce komai, ni ne niyya, kuma idan ma na yi kyauta ba a cewa da ni dan me. Na jima da mallaka miki wasu ƙadarori nawa tun ranar da na amshi budurcinki, na mallaka miki rumfuna na biyu da ke cikin kasuwar Kwari, kasuwar Sabon Gari. Naki ne a halin yanzu halak malak tun daga ranar da na mallaka miki kawo yau ɗin nan. Duk wani abu da aka samu na cinikayya suna cikin asusu. Insha Allah za mu je a buɗe miki account, zan saka miki a kuɗinki a cikin. Bayan wannan kuma akwai sabuwar mota da na siya miki, tana can gareji a ajiye. Yanzu ki je ki riƙe key ɗin a hannunki." Ya miƙa mata key ɗin motar yana murmushi. Hannunta ne ya shiga rawa, ta rasa ma wani zance me ma za ta ce masa, sai kawai dai hawaye ya ɓalɓale mata. Rungumo ta yayi tsam a jikinsa yana shafa bayanta. Cikin shashshekar kuka ta ce, "Na gode mijina. Ubangiji Allah ya ƙara maka lafiya da nisan kwana, Allah ya raba ka da sharrin masu sharri, Allah ya ba mu zaman lafiya da zuriya masu albarka." Ya dinga amsawa yana duba bubbuga bayanta a hankali yana rarrashinta. Cikin ikon Allah da hukuncinsa komai na tafiya daidai a zamantakewar aurensu. Ta samu natsuwa da shi, ya samu natsuwa da ita. Yayin da karatunsu na Alƙur'ani yayi nisa sosai, yanzu ma sun wuce izifi 20, a kullum sau biyu yake musu ƙari. Ɓangaren littafin addini kuwa sun wuce matakin su ahalari da fiqihu, yanzu ma manyan littattafai yake koya musu irin su Minhajul Muslim da sauransu. Har da su balaga duka. Ɓangaren ilimin addini, Wasila da Rashida ba a cewa komai sai ma godiyar Allah. Cikinta ya shiga wata na 9, lokacin kuma ciwuka suka tsananta, yau ciwo gobe ciwo, haka dai take daurewa. Duk sanda ma bala'in ya ishe ta sai kawai ta shiga ɗaki ta ci kukanta ta ƙoshi. Gashi baya zama a gida sosai, kusan kullum ma sai sun fita da jama'ar shi yawon kamfen. Wani sa'in ma kwana suke ko kuma su dawo cikin dare lokacin da ta yi bacci ko kuma lokacin take tashi daga baccin. Ga Rashida ta soma zuwa makaranta, abun da duk dai babu sauƙi ta kowane ɓangare. Wani lokacin Hajja ita take zama tana ɗebe mata kewa. Idan ma ƙafafuwanta sun yi tsami ta matsa mata. A gaskiya babu abin da za ta ce da matar sai dai addu'a. Akwai ranar da Anti Kubra ita da yaranta suka zo gidan suka tarar da Hajja na matsa Wasila ƙafafuwa, duk sai ma suka shiga mamaki mai tsanani, yanzu kamar Hajja ke aikin matsar ƙafa. Anti Kubra ta kufula, ranta ya yi masifar ɓaci, ta kalli Wasilan da sheƙeƙe ta ce, "Wato asiri da kallon naku na Fulani ya dawo kan baiwar Allah wacce ma bata ji ba bata gani ba ko? Kawai dai saboda tsabar rashin arziki ki miƙe ƙafafuwa ki sanya ta matsar ƙafa. Shin ita ce ma ta yi miki cikin da zaki dinga sa ta aikin wahala? Ke ko kunya ma baki ji ba?" Hajja ta ce, "A'a Kubura, ni ce na sa kaina, ba ita ce ta sa ni ba." "To idan ma ita ce ta sa ni, laifi ne dan na matsa mata ƙafafuwa? Ai lalura ce. Ba na son irin abubuwan da kike, Kubura." Hajja ta ƙarashe maganar ta cikin jin rashin daɗin abun da ta yi. Suhairar da take ji kamar ma ta je ta turmushe Wasila ita da cikin jikinta, ta ce, "A'a Hajja, wallahi da sake ba zai yiwu ba, idan ma suna cikin cin ƙasa to su kiyaye ta shurin. Asirinsu da surƙwallensu ba zai yi tasiri a kanki ba. Shi da ya Ahmadu ya ga dai zai iya sai ya je ya yi. Amma kamar wannan mara gata da galihu ta saka ki a gaba kina mata matsar ƙafa, ai bata isa ba. Idan ma ita bata san darajar ki ba to mu nan mun sani." Wasila ta soma ƙoƙarin miƙewa ta bar musu gurin. Hajja ta ɗan riƙe ta hannunta tana mata sannu. Hawayen da ke ƙoƙarin zubo mata ne ta mayar, ba ta ce mata komai ba ta bar gurin. Tana jin Suhairar na zaginta da kiranta ‘yar iska jahila mai bin maza. Wannan kalmomi sun yi mata ciwo sosai, kawai dai ta kwanta kan gado ta shiga kukan baƙin ciki da takaici.
Illar ka aikata mummunan abu kenan, bata taɓa zina ba, amma gashi an zo har cikin gidanta ana kiranta da karuwa mai bin maza. To ni ma zan yi amfani da wannan dama wurin dakatawa, sannan kuma in tunatar da mu abubuwa da yawa, sannan kuma in ba da saƙo. Lallai kam haka abun yake. Duk abin da ka aikata, a musamman ma in aka ce hali abokin tafiya, kamar yadda yake hali abokin tafiya, hali abokin rayuwa, kuma an ce ɗan adam a kowane lokaci yakan iya canzawa. Sai dai kuma ɗan uwansa ɗan adam ɗin yana mantawa ta ɓangare mai kyau, wato in ya san shi da mugu ne baya taɓa yadda cewar wannan mutum ya canza ya koma mutumin kirki. Kana kuma idan har an ce wannan mutum ɗan adam ne mutumin kirki, to ɗan adam yana saurin gaskata maganar cewar ɗan adam mutum ne mai iya canzawa a koda yaushe, saboda haka ba zai yarda da shi ba. Halin ɗan adam ɗin fa kenan. To haka abun yake, kuma shamfin ɗan adam ɗin ya tabbata kan ɗan adam ɗin, saboda duk lokacin da aka ce ɗan adam yana da hali, to tabbas wannan hali tana tare da shi in ba sa aka yi ba har kabarinsa. To Allah Ubangiji ka keshe mu, kuma Allah Ubangiji ya shiryar da mu shirya ta addinin Musulunci. Allah Ubangiji ya sa mu gane, dan ba lallai ba ne ka san mutum ka san halinsa, ba lallai ba ne ba kuma ka san halin mutum ka sake kuma sanin ainihin halin mutum ɗin. Amma sai dai a rinƙa yin taka tsantsan a rayuwa, saboda duk yadda ka kai ga ƙoƙarinka na sanin mutum ba lallai ba ne ka gane wane ne shi, saboda Allah kaɗai shi ya san mutum. Allah kaɗai kuma shi zai iya ma ɗan mutum, wato ɗan adam. Ba ku ji an ce ɗan adam ba? Dukan mu ƴaƴan adam ne, kowa duk wani mutum ɗan adam ne. Saboda haka ɗan adam mai gaggawa, ɗan adam mai sauri, ɗan adam mai hanzari, ɗan adam mai mantuwa. Kai, ina ta cika ku da bambaɗanci in ji su da faɗa. Kamar yadda na faɗa muku, zan tunatar da ku wani abu guda. Mata, especially ku. Dan namiji abun bai wani tasiri a kan shi sosai kamar mace, saboda mace ita ce take rayuwa a ƙarƙashin namiji, komai girmanta, komai shekarunta, komai menata. Za ta rayu ne rayuwanta gaba ɗaya ya ƙare a ƙarƙashin mutum uku: iyayenta, mijinta, ‘ya'yanta. Su ne fa, ita ta haife su amma tana ƙarƙashin su. Saboda akwai lokacin da za su zo duk yadda ta kai ga ƙwarjininta, in ba ta samu masu biyayya ba sai dai su ba ta umarni. Wanda za ta dinga ganin kamar tana ganin girman, saboda halitta ce ta mace wanda za ta dinga girmama ‘ya'yanta ma. To kun ga kenan in muka yi amfani da wannan dama, duka rayuwar mata ya ƙare a ƙarƙashin mutane uku ne: iyayenta, mijinta, ‘ya'yanta. Saboda haka shi yasa na ɗauki ɓangaren su wurin tunatarwa. Rowa. Wannan rowa ya kasu kashi-kashi. Zan muku takaitaccen jawabi akan rowa, wanda yana cikin illan da yake haifar da gaba tsakanin dangi da dangi. Wato tsakanin mata da dangin mijinta, tsakanin mata da kishiyarta, tsakanin kawai in fact duk mace dai tsakaninta da duk wani makusancinta har ma 'yan uwanta. Gashi ta yi aure, madadin a ce 'yan uwanta suna nan suna tare da ita kamar da, ko kuma suna nan ana kallon 'yan uwanta a koda yaushe a tare da ita, sai a ga saɓanin haka. To rowa wannan abin zan warware muku biri har wutsiya, amma wannan lokacin ba mu da lokaci, kasancewar insha Allahu za mu haɗu an jima dai kawai kaɗan insha Allahu, kamar da na sanar da ku. Yanzu ba alƙawarin ƙarya ba ne na muku insha Allah. Wancan lokacin da nake ce muku an jima ko kalli ban dawo ba, ba komai ba ne yasa, wallahi bana jin daɗi. Duk yadda na kai ga ƙoƙari na na ga na yi, na so a ce littafin 'yar bangan siyasa bai ma shiga azumi ba. A so samu ne, saboda na san guda nawa zai je, guda 40 ne. Guda 40 a rana zan iya yin guda 5 idan na ajiye kaina, tun da gaba ɗaya awanni 5 za su ɗauke ni na yi wannan aiki, duk da minti 30 30 ne, amma awanni 5 za su ɗauke ni, tunda in na fara iyakaci na yi karatun minti 30 na yi hutun awa 1, haka zan iya yi har na kammala guda 5. Saboda haka ku yi haƙuri, in Allah ya ƙaddara daga yanzu zuwa gobe, daga yanzu da na tura muku mutanen mu da mu zuwa gobe, za mu kammala labarin nan. Gobe menene? Gobe Monday ko? Insha Allahu ranar Monday za mu kammala labarin gaba ɗaya in Allah ya so ya yarda. Kuma lafiya ta samu alhamdulillah, na gode sosai da addu'o'inku.
Especially ma a comment section na da nake kallo na YouTube. Ku yi haƙuri da rashin reply da nake yi, saboda wallahi wani lokacin in na ɗaura abu shikenan bana ƙara waiwayensa. Sai in na zo kawai na liking kawai na sake fita. Don sau tari ma mutane za su iya gani kwana ukun nan, ko in ce satin nan gaba ɗaya wayoyina a kashe. Ko da yaushe an kira ni wayana a kashe. Ina buɗe wayana na ɗan ƙanƙanin lokaci kawai sai in ƙara kashewa, saboda ko na bari a kunne wallahi ba zan iya magana ba. Daga kwanciya sai zama, daga kwanciya sai zama, bana iya komai. Saboda haka alhamdulillahi lafiya ta samu sosai, nake ji na kaman ban taɓa wani rashin lafiya ba. Alhamdulillahi, na gode sosai da addu'o'inku, Allah ya saka da alkhairi.